Faranta zukatan al'umma, musamman gajiyayyi, mabukata da masu ɗan ƙaramin ƙarfi, wani ɓangare ne daga cikin ɗabi'un uwar gidan gwamnan jihar Zamfara, Hajiya Huriya Dauda Lawal. Waɗannan kyawawan ɗabi'un ta nuna su a daidai lokacin da ta ziyarci ƙauyukan Hiya-Hiya da Zauren Gora, inda ta raba tallafin kayan abinci da suka ƙunshi shinkafa, wake, masara, taliya da man gyaɗa da atamfa da dai sauransu. A yayin da take raba tallafin kayan abincin, uwar gidan gwamnan ta yi kira gare su da su yi amfani da watan azumin Ramadana wajen gudanar da addu'o'i domin farfaɗo da dawwammamen zaman lafiya a faɗin jihar. Al'ummar ƙauyukan da ke cike da farin ciki sun gode mata bisa tallafin.
Mai murna, mai godiya, mai farin ciki a tsaya son kai goma talin an kai. Mai murna, mun gode, mai farin ciki.
Muna murna da matar ta zo mana tana ba mu tallafi na watan azumi.
A yayin ziyarar, uwar gidan gwamnan ta kuma raba makamancin wannan kayan abincin a garuruwan Jangebe, Ɗaki Takwas da ke Anka, da Gidan Zagi da Tashar Kuturu da dai sauransu. Murtala Bala Gusau, labaran NTA.